Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Al'umma duka na ta salati, rabbi tsiranin kaɗari. Gun Muhammadu ɗaba ƙuraishe alu sabu abin fahari. Har da Dakta na Ibrahim Adamu DC na gari. Shi yake amsan fatawowi don mu more watan azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kowace shekara, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi yake amsa mana tambayoyi a kowace shekara. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafata malam, muna bukatan kaɗan share mana fage da ɗan tsokaci game da sha'anin shi watan Ramadana ɗin kafin mu je ga tambayar mu ta farko.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, da ya sake ba mu dama na kasancewa a bana ma a cikin wannan shiri. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali. Alhamdulillah, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mun samu kanmu yau a 1 ga watan Ramalana. Malam Usman, mu ƙara godiya wa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci, Allah ya rubuta mu cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherin mutane wanda shekarunsu ya tsawaita, ayyukansu kuma ya yi kyau. Ya Allah, ka kyautata ayyukanmu. Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa iyayen masu sauganinmu da sauraronmu baki ɗaya. Kamar yadda kace na yi tsokaci akan lamarin azumi, kasantuwar yau yake 1 ga watan Ramalana yana gwada cewa akwai dama da yawa a gabanmu. Bai kamata mai sakaci ba, bai kamata mai wasa ba. Ya kamata daga yau za mu ƙara shiri shiri na musamman, tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan watan Ramalana ya kama, Allah yakan buɗe ƙofofin aljanna, Allah ya sa a kama ƙofofin wuta a kulle. Akan umarci mala'ika ya yi kira: mai son alheri taho, mai son sharri koma baya. Allah ka daƙile lamarinsa. Shaidanu waɗanda suke ɓatar da mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai a kama su, a sa su a sasarin ƙarfe, a ɗaure su. Amma manzon Allah ba ya ce za a ɗaure duka ba ne ba.
Za a ɗaure maradatul jinni ne, waɗanda suke fitsararru, waɗanda suka fi tsaurin kai, wanda suka fi rashin arziki. Amma wannan baya gwada cewa ba za a yi laifi a watan Ramalana ba, domin kasan cikin mutane akwai wanda shi ko ba shi ɗan shi karan kansa, saboda munin halinsa da kuma nesantarsa ga Allah ya sa shi karan kansa ya koma ya zamto shaidan ɗin. Kamar yadda Allah ya ba mu labari cewa inna nafsa la'ammaratun bisu, cikin dangin rayuka akwai waɗanda rayukansu da kansu da suna umarni zuwa ga mummuna, ba wai ma sai sun jira shi ɗan ba. Saboda haka wannan yasa za ga ko a watan Ramadana akan samu saɓon Allah, akan samu yin abin da yake ba daidai ba. Malam Usman, hadisi ɗaya kaɗai zan ja wa mutane wanda mai rabo, wanda Allah ya nufata da alheri, wanda Allah yake son sa da rabauta a wannan watan Ramadana zai tsorata in ya ji wannan hadisi. Wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tare da sahabbansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ga ya miƙe ya nufi inda mimbarinsa yake, ya taka matakala na farko, sai aka ji manzon Allah ya ce amin. Ya sake taka matakala na biyu, sai aka ji ya ce amin. Ya sake taka matakala na uku, sai aka ji manzon Allah ya ce amin. Wannan ya saka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tambaya suka ce, ya Rasulallahi, me ya faru? Mun ji kana cewa amin, amin, amin har sau uku.
Sau uku, na'am.
Alhali kuma ma'anar amin ita ce Allah ya amsa. Ba mu ga wannan addu'a ba, amma kana kiran Allah ya amsa. Sai manzon Allah ce, ba ku gani ba ne ba, mala'ika Jibril ne ya zo mini yanzu yanzu nan ya ce zan yi addu'a, kai ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girman addu'ar ya koma dan cewa amin sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mala'ika Jibrilu ya zo ya faɗa min ya ce duk wanda Allah ya sa ya riski watan Ramalana irina, irin kamalan Usmanu, irin masu kallon mu da sauraron mu, wanda Allah ya riski wannan wata, ya sa ya riski wannan wata mai alfarma, wanda Allah ya ce in ka riske shi ka samu kanka a ciki, to ka dage kai azumi.
sauraron mu,
Azumin nan ba wai kamewa kawai daga ci ko sha da kuma barbara wa iyalai ba kaɗai, a'a, ka kame gaba ɗaya. Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wanda Allah ya sa ya riski wannan wata amma bai hoɓɓasa ba, bai dage ba, bai mai da hankali ba, bai yi aiki tukuru ba, na yadda ko dan wannan abin da ya yi na wannan lokacin Allah ya tausaya masa, Allah ya sara masa, ya ce wannan bawa ya cancanci yanzu saboda wannan aiki nasa a kuɓutar da shi daga shiga wuta, a sa shi a gidan aljanna. Wanda bai yi irin wannan aikin ba, ba shi da rabo, domin ya bari damarsa ta zo ta wuce.
Ta wuce musu.
Wannan kan bai da amfani. Ya Allah, ka ƙara nesantar da shi daga rahamarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke irin wannan addu'a babba. Ka ce amin, in ji mala'ika Jibril ya faɗa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ka ji dalilin da yasa na ce amin na farko kenan. Na biyu, wanda Allah ya riski, ya sa ya riski iyayensa sun girma sun tsufa, suna buƙatar taimakonsa da agajinsa da kulawarsa, kulawarsa ko kulawarki. Kada mata su ɗauka maza kawai muke nufi.
Gaskiya ne.
Amma sai ba a yi hakan ba, sai aka yi sakaci gaba ɗaya ma aka kai su ko gidan tsoffi ba a lura da su ba. Wannan in mutum bai yi abin da ya dace don koda wannan Allah ya shigar da shi aljanna ba, ba shi da rabo.
Aljanna ba, eh.
Allah ka ƙara nesantar da shi daga rahamarka. Ka ce amin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ji dalilin da yasa na ce amin a karo na biyu kenan. Karo na uku da yasa na ce amin, in ji manzon Allah, ya ce min yayi duk wanda aka ambaci suna na sunan manzon Allah cikin zance aka ce Muhammadun Rasulullah, sai bai karasa ya ce sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
An kira sunan Annabi, Nabiyullah, Muhammadun Rasulullah, Habibullah, bai ce sallallahu alaihi wasallama ba. Ya Allah, wannan marar rabo ne, dan damar da ake samu da ladan da ake samu idan aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba ƙaramin sanadi ne aka maka na samun lada ba. Dan manzon Allah ce, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra, duk wanda ya man salati ɗaya, Allah ya kamar salati 10, wanda ya mun 10 kamar 100, ko ya yawaita ko ya karanta, Allah ka ninka masa sau 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda irin wannan dama ta same shi amma bai mun salati ba, wannan mutumin marar rabo ne. Allah ka ƙara nesantar da shi daga rahamarka. Ka ce amin. Manzon Allah ce kaji dalilin da yasa na ce amin kenan. To kaga akwai mutumin mu da ma mu kanmu da muka samu kanmu a wannan wata mai alfarma. Malam Usman, na san cikin wannan shiri za mu taɓo gaɓoɓi na rayuwa da yawa, za mu taɓo abubuwa daban-daban. To amma dai wannan hadisin abun tsoro ne ƙwarai da gaske, dama ce ga mutum, opportunity ne comes at once. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah ka samu ribaci wannan wata, Allah ka rubuta mu cikin waɗanda za a yanta a wannan wata. Malam Usman.
Amin. Gafata malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan washin wannan wata na Ramadana azumin sa an wajabta ma wasu al'umma waɗanda suka gabace mu kafin zuwan addinin musulunci?
To Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani, Malam Usman, ai ya ba da wannan amsa cewa an taɓa wajabta wannan azumi, an sa shi dole ma wasu da suka zo gabanin al'ummar Annabi Muhammadu. Allah cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ya ku waɗanda sun kai imani, kutiba alaikumus siyam, an sanya muku azumi dole, wajibi, tilas ne, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda aka rubuta shi ga waɗanda suka gabace ku. An muku haka ne dan azumi in kuka yi shi ya ƙara muku tsoron Allah. A wannan aya Allah ya faɗa cewa wasu gabanin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an taɓa rubuta musu yin azumi. To amma sunan azumin su azumin watan Ramalana. Akwai hadisi mai launi da ya zo cewa an falar farlanta azumin watan Ramalana ma wasu al'umma da suka zo gabanin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma wannan hadisi bai inganta ba. Amma dai kuma zancen sun yi azumi, lalle sun yi. Ko a ƙarƙashin wannan ayar a cikin tafsir Ibn Kathir akwai zantuka da aka rawaito daga magabatanmu da suka ɗan ba da labari kaɗan daga cikin yadda azumin su ya kasance. Kuma wanda ya duba littattafan waɗanda aka ba su littafi kamar littafin tsohon alkawari da sabon alkawari, duka akwai ambato zancen azumi. Yanzu kaga Yahudu suna azumi har zuwa yau, amma azumin su na kwana 6 ne rus. Su azumin su kusan ana yin awa 24 ne cur ba tare da an ci ko an sha ba. Ba za a ci ba, ba za a sha ba har sai dare ya shiga kuma taurari sun bayyana. Wato azumin su yayi kama da irin azumin wasu cikin musulmai masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kamanceceniya da ke tsakanin aƙidar su da kuma waɗancan mutane. Hakan nan Krista ma suna yin azumi, suna yin azumi wani lokaci har na kwana 40, amma kuma ba dole ne akan kowa da kowa ba, musamman waɗanda suke masu biyayya a ciki su suke yin wannan azumin. Su kuma azumin su ya sha ban da namu, domin su ba wai an hana ci da sha ne gaba ɗaya ba, wasu dangin abubuwa ne aka hana ci, aka hana shan, amma akan iya cin wani abu, akan iya kuma shan wani abu. To dai duk waɗannan shaidu ne da ke ƙasa da ke gwada cewa lallai an taɓa samun waɗanda suka yi azumi gabaninmu, kuma Ƙur'ani ma ya faɗi haka. Mu dai namu tsarin shine kamewa daga ci da sha da kuma barbara wa iyali tun daga fudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta muna gabatar da wannan program, wato ma'ana shiri namu na tambayoyi kan azumi, ƙarƙashin wannan gidan talabijin na Sunna TV tare da Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama. Kuma akwai lambobi da za a saka domin yin tambaya. Akwai lambar ta farko wadda za a yi tambaya kai tsaye, akwai kuma wadda za a yi test, wanda wannan test kawai ake da shi namba ta biyu din. So muna fatan masu sauraro za su yi amfani da lambobin da suke gani a ƙarƙashin talabijin ɗinsu domin amfana da wannan shiri namu. Kar a manta, wannan shine shiri na farko. Gabata malam, mai tambaya na gaba yana tambaya ne a kayan wai ya ake niyya kan azumi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Niyya shine kudurtawa, ko ita ce kudurta abu a cikin zuciya. An-niyyatu hiya al-qasdu fil qalb. Idan ka nufaci abu, ka kudurci abu, Ka nufashi abu, shikenan kayi niyyar abu. Idan aka ce an ga watan Ramalana, sai ka ce a zuciyarka gobe za ka tashi da azumin watan Ramalana, shikenan ka ɗauki niyya. Ba buƙatar sai ka yi wani karatu ka ce Allahumma inni nawaitu sawma ramadana farallun farilla ne. Wannan ba wanda ya saka ka. Bal ma a cikin littafin al-azkar na Imam Nawawi ya rawaito daga maluman mazhabobin nan guda huɗu duka, kowa ya tafi akan cewa bayyana niyya bid'a ce, wani abu ne wanda ba shi da asali a musulunci. In kana magana niyyar, yaya ake yin ta? Sannan kuma akwai gabar da zai iya tambayar shi ma in aka ce to ita niyyar kuma daga yaushe ake ɗaukar niyyanta? A niyyar azumi ana ɗaukan ta ne a tun cikin dare, kamar da cikin hadisin Hafsa, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la siyama liman lam yujmi siyama min al-layl, ko la sawma liman lam yubayyit siyama min al-layl. Babu azumi ga mutumin da bai kwana da niyyar azumi ba. Wannan idan mutum ya san da azumin kenan, ya kuma san da labarin azumin. Amma akwai wasu yanayi waɗanda suke da musamman, kamar labari bai zo wa mutum ba har sai da alfijir ya kama kuma gari ya waye, in bai ci komai ba zai iya kama bakinsa ko ba sai ya rama wannan azumin ba, tunda ka san necessity knows law, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. To wannan sannan kuma mai yiwuwa akwai wata gabar da ita ma take da alaka da niyya, shine idan mutum ya yi niyya ɗaya a watan Ramalana ya isa, ko kuma dai kowane rana sai ya yi mata niyyata? Wannan ma saɓani tsakanin malamai. Mazhabar Hanabila da Shafi'iyya da Hanafiya sun tafi akan cewa idan duk wata rana sai mutum ya mata niyya. Kusan jumhurul ulama, mafiya yawan malamai, suna tafi akan fahimtar cewa kowace rana sai mutum ya mata niyya, domin sun ce ibada ce wacce take da gaɓoɓi, kamar sallah ce. Yanzu misali idan mutum na tarawihi, idan ya kammala raka'a biyu, in zai yi wata raka'a biyun dole sai in ya sake yin kabbarar harama, ba za a ce kawai ko ya sallame ya ci gaba ba. To wannan fahimtar mazhabobin nan guda huɗu kenan, guda uku kenan. Mazhabar mu ta Malikiya ita ce mai cewa a'a, babu komai idan mutum ya ɗauki niyyar azumin watan Ramalana guda ɗaya, to shikenan wannan abin ya isar masa da sauran kwanaki, ba sai yayi ba. Kuma wannan zance shine abin da Usaimin ya goyi baya, duk da ke cewa kaga shi ba dan mazhabar Malikiya ba ne ba, ya fi kusa da mazhabar Hanabila, amma kuma ya goyi baya ra'ayin Malikiya. Wannan kuma gaskiya ya fi kama da doron bayan abin da yake cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah shi Alkur'ani cewa ya shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatun min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda ya samu kansa a cikin wannan wata, falyasumhu, sai ya azumce shi. Duk sai Allah ya tara shi guri guda ya yi masa kuɗin goro. Saboda haka in aka ɗauki niyyar ma ta isa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal faka'annama sama sana aw faka'annama sama ad-dahra aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya azumci watan Ramadana. Duka dai wannan zance ne na malamai, amma kuma gaskiya abin da mazhabar mutum Maliki ya tafi a kai ya fi kama da sauƙaƙawa mutane, don in ka ce kowa kullum sai yayi niyya, in bai niyya ba wani lokaci in lokaci ya ja sai ga wasu sun manta. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai tambaya ta ga malam kamar kullum, wai malam, menene matsayin mutanen da ba za su ɗau azumi ba har sai sun ga wata da idanunsu?
Wannan kan ai tambayar duk shekara ce, kuma yanda ba a gaji da tambayar ba, mu ma Malam Usmanu ba za mu gaji da amsawa ba, tunda dama haka rayuwa take, ma'araka ce za a yi ta yi bain alhaqqi wal batili, as-sira ne bain alhaqqi wal batili la yantahi. To farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka nassanta, ba a taɓa rawaitowa shi ya taɓa ganin wata da kansa ba. Tunda kuma manzon Allah bai taɓa ganin wata da kansa ba, da a ce dole sai mutum ya gani da kansa zai ɗauki azumi, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi azumi ba. To abin da ya dace ga waɗannan bayan Allah mu ce musu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi ga wanda yake so yayi koyi, ga wanda yake so ya rabauta, yayi kwaikwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah idan aka faɗa masa cewa an ga wata a Ɗaukan azumi yake yi, ya ba da umarni a ɗauki azumin ma. Saboda haka mutum ya dogara da abin da aka faɗa, matuƙar dai wannan zancen ya fito daga bakin shugabanci ne, wanda shi ke can tantance matsayar da zai da al'umma ta ɗauka. A cikin Sunan Abi Dawud da an rawaci hadisi cewa Abdullahi dan Umar, Allah shi bashi la Allah shi ba shi kara masa yadda, yake cewa tara an-nasu al-hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anni ra'aytuhu. An fita kallon a jinjirin wata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ba wanda ya gani, sai Allah ya sa na dace na gani, sai na ba wa manzon Allah labarin cewa an ga wata. Sai manzon Allah ya umarci Bilal ya bi lungu lungu, sako sako, sarari sarari, guri guri, ya sanar cewa gobe kowa tashi da azumi. Kaga dan duk an yi aiki da umarnin manzon Allah da kuma ganin Abdullahi dan Umar. Saboda haka ba gaskiya ba ne ba, babu wani zance na ilimi da zai faɗi irin wannan abun. Abin da manzon Allah yake nufi a cikin hadisi, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Abin da ake nufi, sumu li ru'yatihi, in kun ga azumi ku, in kun ga watan jinjir, watan Ramadana, ku ɗauka. Ko ɗaya daga cikin ku ya gani, jama'a ɗauka. Wannan shine abin da muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su sani cewa shi azumi ana ibada ce da take da alaka da shugabanci. Musulunci bai bar azumi sakaka ba, sai da aka kulla shi da me, da shugabanci. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan, malam, menene tarihin tafsiri ne a cikin watan Ramadana?
Malam Usman, ka fara tun daga yau kenan. To irin waɗannan tambayoyi na rikici, yanzu ka zo ka ce mana a tarihin azumi, a tafsirin azumi.
Tafsirin azumi ba.
To wa ya ce maka a zamanin manzo Allah sallama ana tafsirin? Kuma wa ya ce maka duk duniya tafsiri take yi? Wasu mutane sun ɗauka cewa duk duniya kamar garin su yake, saboda haka idan su ga abu a garin sai su ɗauka cewa duk duniya ma haka ake yi. Wannan al'ada ce ta ƙasar Hausa, kuma al'ada ce mai kyau. Idan watan Ramalana ya kama, duka ƙasa da gari da komai da komai sai ya koma zuwa ga Alƙur'ani. Wannan abu ne wanda ya kamata mu gode ma Allah, ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya mana na san Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin sanin Alƙur'ani idan watan Ramalana yayi, wanda ya kamata a ce har bayan watan Ramalana ma a zarce da haka.
Gaskiya ne.
Malam Usman, saboda haka ba shi wa'azi ko fassaran Alƙur'ani wani abu ne wanda bai da zarfa zaman ko zarfa makan. Ba wai sai wani lokaci ba, sai wani guri ake yi. Duk lokacin da mutum ya samu dama sai a yi. Kuma wani abu ne wanda yake muke gani a ƙasa, idan wannan wata ya kama, zuciyoyin mutane yakan karkato zuwa ga ibada, yakan karkato zuwa ga sallah, yakan karkato zuwa ga san Allah, zuwa ga sauraron wa'azi. Yanzu masu ganin mu da sauraron mu nan, na tabbata wasu daga cikin su in ba dalilin azumi ba, ba sa zama su zauna su saurara su ji wa'azi.
Gaskiya abubuwan da
Inda suna zama su saurara su ji wa'azi, da wasu da yawa daga cikin sun zamto malamai. To amma dalilin wata Ramadana, kalle su, gashi mun tare su a gindin talabishin suna ta sauraron wa'azi. Muna gaishe ku, Ubangiji Allah ya sa muku, saka muku da me, da albarka.
Da Gaskiya ne.
Amma duk da haka, watan Ramalana ko a zamanin manzon Allah, manzon Allah yakan ƙara alaƙa da Alƙur'ani, wato alaƙa ta musamman, kamar yadda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Fatima ta rawaita cewa idan watan Ramalana ya kama, mala'ika Jibrilu yakan sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su bitan Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ya sa manzon Allah yana karantawa, shi kuma yana cewa to guri kaza an share, guri kaza a karanta shi kaza, guri kaza kaza, har shekarar da manzon Allah ya rasu ya sauka masa sau biyu. Saboda haka Malam Usman, Alƙur'ani gashi kuma watan Alƙur'ani ne, shahar Alƙur'ani ko shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi. Ina gani ba sai mun ce tarihi wa ya fara ba, ban sani ba, a ina aka fara ban sani ba, amma yana da kyau yadda ake wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, sai mai tambaya na gaba ko tambaya yake, malam, menene matsayin azumin mutumin da zai buɗe baki da sigari?
Sigari?
Na'am.
Me matsayin azumin sa?
Buɗe bakin da ya da sigari.
To bayan Allah, sai mu ce akwai bambanci tsakanin sabo da kuma ibada idan suka iya haɗuwa. Akwai sabo da ko ya shigo cikin ibada sai dai ya karya mata daraja, ya karya mata alfarma, ya rage mata lada, amma baya bata ta. In dai mutum ya kame daga ci da sha tun daga fudowan alfijir har zuwa faduwar rana, babu abin da zai Shafi lafiyar azuminsa. Azuminsa yana nan lami lafiya, sai dai kash, wato azumin bai masa tasiri ba. Domin kuwa inda azuminsa ya kara masa tsoron Allah, da ba zai fara buɗe bakinsa da sigari ba, ba zai fara da saba wa Allah da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Malam Usmanu, ba zai fara ba. Wannan taba sigari da shan ta haramun ne. Taba aba ce wanda take mai muni, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce albasa ma mutum in ya ci kar ya je masallaci, saboda kada ya cutar da mutane. Mala'iku ma in ka je masallaci kana warin baki suna cutuwa, kamar da cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah ya ce fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam. Mala'iku suna cutuwa da irin abin da dan adam ma yake iya cutuwa da shi. Masallaci da aka ce in zaka je masallaci ka cancada ado, kai kwalliya kamar kayi sabuwar amarya, Malam Usmanu, kamar nan da zaka je daurin auren ka ranar da aka maka angwancinka, kaga ka tana irin adon da kai, irin wannan adon da ake so in za ka je masallaci ka je a cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Alama ce na ka girma masallaci, alama ce cewa ga abin da manzon Allah ka ce yana buɗe baki da shi, shine kana yafturu ala tamirat, ala tamirat, tamrat, wato akan dabino. To kai kuma sai ka buɗe da sigari, alama baka girmama wannan sha'ira, wannan symbolic abu ba. Malam Usman, duk wanda baya girmama wani abun addini, to alaman ne, alama ce ta cewa imanin bai samu gindin zama a zuciyarsa ba. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Alama tsoron Allah ne. Saboda haka bayan Allah, sigari a rabu da ita, balle ma a kusato da ita a jikin azumi. Wallahu ta'ala alam.
Masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasin namu na farko. Muna fata a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon.